Hayaniya ta ɓarke bayan Ahmad XM ya auri Safira, ana raɗe-raɗin ya saki tsohuwar matarsa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine hayaniya fa ta ɓarke bayan da Ahmad XM ya auri tsohuwar zuma, wato tsohuwar budurwarsa Safira. Lallai a halin yanzu abubuwan da suka faru a shafukan sada zumunta dai abubuwa ne wanda za mu ce a TikTok abubuwan suka fi faruwa. Domin ko a halin yanzu duk maganganun da ake yi fa a TikTok ne. Domin kuwa a TikTok ɗin dai mutane da dama sun yi ta alawade kan wannan abubuwa da suke ta faruwa. Inda mutane da dama suke ta raɗe-raɗi kan cewa ai akwai wasu abubuwan da suka faru kafin wannan aure. Inda wasu suke ikirarin cewa fa lalle ta tabbata Ahmad XM ya saki tsohuwar matarsa Safiya, inda a halin yanzu kuma ya auro Safira. Wanda a hakan dai mutane da dama bai musu daɗi ba, wanda har ta kai ta kawo aka na ta alawade da wannan aure, wasu kuma na sa albarka kan ganin cewa an biya musu burinsu. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, sai ku gyara zama kuma ku karkaɗa kunnenku ku goge idonku, domin yanzu za mu ta'anto muku fayafayen bidiyoyi dalla-dalla yadda wannan abu ya kasance. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Muhammad Sani shine waliyin yarinya, waliyin Safira. Ya yarda ya ɗauki auren Safira ya danƙa ga wakilin shi zai kai Muhammad. Jama'a, mun shaida wannan? Sai mataki na uku, ya batun sadaki? Ka yanke mishi ya biya nawa? 200,000. Malam, ka biya?
Biya da hannu na miƙa.
Kuma kai ma ka ansa. Jama'a, an shaida? An yi sadaki 200. Wakilin ango ya ba waliyin amarya Muhammad Sani, kuma ya tabbatar ce ya karɓa. To alhamdulillah. To jama'a, kusan mun samu shaidu, mun samu wakili, mun samu komai. Abin da rage mana, aure ya riga mun. Abin da rage mana shine mu nan a matsayin shaidu muke. Jama'a, mun shaida? Mun shaida ko?
Wallahi da na bidiyo ne na ta labari na nake cewa to Aminu Saira shi kuma yanzu zai ci gaba labarin na juma'an nan kenan za a ci gaba, an fara directing. Wai ashe ɗaurin auren Ahmad da Safira ne. To ba sun rabu ba? Oh, gurin boka ta kai shi ko? Wallahi Allah, wallahi ta asiri dan iska. To ai na ga ya aure wani sirri mai kamar zaren Lipton. Wallahi ya aure ta har suka haifi da suke ta ɓoye dan har wani rufe dan fiska ake yi. La ila ko sai sun rabu da wata mata, sun rabu ko? Dama ai kaga ta kamar zaren Lipton. Amma ya ban mai kiba ya je aure kamar mai zaren Lipton. Mata bi gare shi yanzu? Ke ki sani? Ahmad.
Ya gani kike yayi laifi?
Bai kyauta mata ba, Allah ya tsine mai. Ba mana. Ka aure yarinya ko shekara ɗaya ba ku yi ba, wai ka zo ka ƙara kishiya. To da uban waye ya hana shi auren Safiran tun farko, tun da ya san yana son ta? Shegen tsinan ne kawai.
Da Allah ki daina zagin nan.
Wallahi ce ta abin haushi. Auren Safira kowa ya san ba auren dangi aka mai ba. Don kutuma bura ubansu ba Jonathan suka ce ba, to me yasa yanzu bai kyauta ma yarinyar nan ba? Wallahi Allah ya tsine musu. Ita ma Safirar shegiya jaka ta buɗe kamar me ma yara 100. Ba za ta je ta samu miji ta yi aure ba, ta zo ta aure ma miji yarinya mai. Allah ya tsine musu dukansu.
Gaskiya kin bani mamaki. Suna son zuciya. Asali fa nace budurwarka. To.
Star general, two star general. Me and my guy na one star.
One star,
one star, one star.
Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. Gaskiya aure ya fa ya dauri fa, sai dai a yi haƙuri. Kun dinga hayya hayya, kun dinga cece ku ce me yasa kaza, me yasa kaza, me yasa za a yi kaza, me yasa. To alhamdulillah, yanzu an yi auren. In ga ta yin ku. Aure fa ya daura fa kuma an daura. Me take kira, me sunanta ma dan Allah? Safira take ko wannan da Ahmed ko Ahmad kuke? Dan ban to alhamdulillah, gaskiya. Aure dai an daura shi, sai dai fa ku yi haƙuri. Ba inda kuka iya da wannan couples din. Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Aure nufi ne na Ubangiji. Kai, kina da haƙuri sosai wallahi tallahi, bayar Allah. Ubangiji Allah ya baku zaman lafiya. Allah ya ba da zuriya da yaban. Wannan shi ake kira da soyayya da bin umarnin iyaye. Ita yake so ya bi umarnin iyayensa a farko, aka ba shi dama kuma ya kara aurenta. Dan na san abin da ya faru. Gaskiya ina murna sosai, duk da ban san su ba, amma dai gaskiya Ubangiji Allah ya baku zaman lafiya. Eh, na faɗa a samun gas.
To dan Allah ku shiru, masoyi yayi magana.
Ƙawata, Bani na yi magana.
To masoyiya,
Wai kin san me? Wai da ake magana akan Safira da wani, ai bari ki ji, ita abin da ake sa yanzu ake jin daɗin auren Safiran ko. Lokacin Safiyan nan fa an ci mutuncin yan nan fa, saboda su ta daina Instagram fa, musamman ƙawayen Safiyan nan, kya yi tunanin na irin nan iyayen nan nata ake bikin nan, wai hada yin gwalo musamman Eh, sai a ringa da yake yarinyar tana da ilimi, ta san me rayuwa, ba ta taɓa buɗe baki ta ce uffan ba.
Sai zagin.
Wallahi wallahi ba ta taɓa tanka su ba.
Allah ya sa Allah ya yi da ita za a ci arzikin nan.
An jima da daddare.
Yo, in ba kaddara ba, ita Safiyan da suka rabu da Safiran tana ganin kamar sun rabu ne, ita ma ta yaudara kanta. Yaudaran kanta kawai ta yi.
Wallahi ni ma haka na ce, ta yaudari kanta na banza da
Irin wannan soyayya da aka yi abu kaɗan ta ce, "I'm a stop no, why are you doing this?" To ke ina zaki iya? Tana nuna mishi soyayya ko ina.
Wanda ma bacin auren nasu da Safiya haka yake raka ta su je su shopping.
Wallahi.
Wallahi to ba gwara ya
Ni yanzu abin damuwa ta a nan gurin shine ƴan mu da take Kano ba wuta suke samu ba.
A baki ba ta tushin da za a baki maza je ku je ku dan
Nan har gwalo aka mana ranar ɗaurin aure, ana mana uwa ka da hannu saboda ta aure Ahmad.
Kin san menene, Maryam Bulama?
Almost tun suna yara.
Kin san ni me bani haushi?
A'a, me baki haushi?
Ina lokacin da aka yi auren nan sai fa mai kyau ake ce mata kowace siyar ce ta dinga faɗan maganganu.
Ita fa Ita fa.
Kun ji
Ta dinga faɗan maganganu da kusan mata ba san
Yaushe za ta iya magana? Maryam Ummi, da yaushe sai fa za ta iya magana?
Ni problem ina da Safiya rayuwar duniya ko she is not romantic at all. Ta ya za a ce wai an baka gift, even gift an baka ba za ka iya cewa thank you ba, wai sai an ce ka ce thank you. Ku ji lokacin da ya sai mata wayar
Da tsotsan hannu. Sai uban sakin leɓe da tsotsan hannu.
Abin da ta iya kawai kenan. Abin ya bata min rai tun lokacin take bata min rai, yadda ka san in bige ta haka nake ji. Wai abu abu ba za ta iya cewa ta gode ba. Wai sai da ya ce wai ta ce thank you sannan za ta ce thank you.
Ƙawata, kin san me?
To Allah dai ya kyauta.
Ahmad ko bai aure
Wannan shi ake kira da mai guri ya zo mai tabarma ya daɗe.
Wallahi dama gurin Safira ce ta zo ta shishi ta shiga.
Wato Safiya kin shiga uku, ba ki shiga uku ba ma tukun. Sai kin ga mun fara soyayya.
Saifan kaza, Saifan kaza, ai shi yasa ake kira na da Saifan din. Yo, in ba ni ba wa zai yi wannan aikin? Ai ni kaɗai ce ai ban da ta biyu, ai ni kaɗai ce Saifan ɗin nan, gani nan ko ta kwara ma ban da shi saboda isa. Kun zo wasu ƙananan ƙwailayen yan TikTok masu followers 1,000, 1,500. Kun zo yan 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 Saifan kaza na yi. In a bige ne a zo a bige ni mana. Ai ba na buguwa ai. Kuzo kuna ta wani yaɗa labarin banza da na wofi. Safiya kaza, Safiya ba ta gidan mijinta, tana gidan ubanku ne. To in ba ta gidan mijinta, ko an gaya muku? Ai kaga ita, ai mun muna gode wa Allah subhanahu wataala, kishi aka kara mata, ba sako ta aka yi tana gidansa ba. Kuma wanda aka aura mata ta san ta ai da mutum kafin ta aure mijin. Saboda haka alhamdulillah mana, ai rayu sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Idan ya ga dama ma zai ƙara yin guda biyu nan gaba su zama su huɗu. Allah subhanahu wataala ya bashi wannan dama. Mu da muke zaune a gidan iyayenmu, abin haushi, mun ma kasa fito da miji mai aure, amma ba mu da aiki sai shiga rayuwar da bai dame mu ba. Mutane na ta aure, mu muna ta hauka. Eh mana, muna ta hauka mana. Ku zauna ku PPP in farin ciki ne ku taya kowa farin ciki mana, me a ciki? Eh, mun yi farin ciki lokacin auren Safiya, a akwai farin ciki lokacin auren wanci, ba shikenan ba, magana ta wuce. Amma kun zo ne sai fa sai fa sai fa, so fucking what? Na yi murna. A zo a sa min gas. Safiya dai, for your own information, Safiya lafiyar ta kallau kuma tana gidan mijinta. Yauwa, kuma sannan ku da kuke ganin kamar wai tana kishi, dole ta yi kishi. In kana son mijinka ya ce zai ƙara aure, baka isa ka ce ba za ka yadda ba, amma dole ka ɗan kai kishin nan. Kishin nan babu wanda bai da shi. Ko da kuke ta wannan ya muɗi ɗin, ku jira lokacin da za ku yi auren kuma mijinku ya ce zai ƙara muku kishi, ku ji ko akwai daɗi. So mu muna musu fatan alkhairi, Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba, Allah kuma ya sa su faranta mai kamar yadda yake son faranta musu. Bisalam, ni ɗin ce dai sai a ci gaba da zagi.
To ma sauraro, ana muka karkare labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ga irin yadda fayafayen bidiyoyi suka yi ta zuwa suna wucewa, kama daga maganganun da aka yi ta yi a shafukan sada zumunta na manya-manyan 'yan TikTok guda biyu, Ahmad XM da kuma Safira, inda mutane da dama suka yi ta alawade da wannan aure, wasu kuma suka ji daɗi. Kamar yadda dai kuka ga a faifan bidiyo da wasu 'yan mata suka gudanar, sun yi alawade da wannan aure.
Wasu kuma sun ji daɗi, inda wasu kuma suka yi ta comedy a kai. Inda wasu manyan 'yan TikTok irin su Daddy Lola da kuma sauransu suka yi magana a kai. Kai hatta da wata mata ma, ita ma ta fito ta bayyana ra'ayinta kamar yadda kuka gani. Da sauran mutane dai da suka yi ta cece kuce kan wannan lamari. To masu sauraro, me ra'ayinku game da wannan aure da aka gudanar? Ku rubuta ma a comment section. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.